Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya janye daga takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Gombe. Yana mai zargin an karya dokokin zaɓe da kuma ƙa'idojin jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da lauyan ƙungiyar Pantamiya Ibrahim Attahiru ya fitar a yau Talata 19 ga watan Mayun shekara ta 2026, ya ce Farfesa Pantami ya ɗauki matakin ne bayan doguwar tattaunawa da magoya bayansa da masu ruwa da tsaki. Sanarwar ta ce Pantami ya shiga takarar ne bayan kiraye-kiraye da matasa, mata da sauran masu ruwa da tsaki suka yi masa, kuma ya cika dukkan sharuɗar da jam'iyyar ta gindaya. Haka kuma an ce shi kaɗai ne daga cikin masu neman takarar gwamna a APC da ya aika wakilai zuwa taron rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe a ranar 14 ga watan Mayu. Sai dai sanarwar ta ce duk da biyayyarsa ga jam'iyyar, an hana shi samun muhimmin bayanai da suka shafi yadda za a gudanar da zaɓen fidda gwanin. Ta ce wasiƙun da lauyoyinsa suka aika wa shugabannin jam'iyyar domin neman bayanai da bayyana damuwa ba su samu amsa ba. Pantami ya bayyana cewa abin da ya faru a zaɓen fidda gwani na 'yan takarar majalisar dokoki ta ƙasa da aka gudanar a ranakun 16 da kuma 18 ga watan Mayu ya nuna cewa ba za a baiwa mambobin jam'iyyar a matakin ƙasa damar yin zaɓen yadda ya kamata ba. A cewar sa, sanarwar rashin bayanan wuraren zaɓen, hanyoyin tantance wakilai da masu sa ido da kuma wuraren tattara sakamakon ya sa tsarin ya zama mara gaskiya da rashin sahihanci. Saboda haka Pantami ya sanar da ficewarsa daga zaɓen fidda gwani na gwamna da APC ta shirya gudanarwa a ranar Alhamis 21 ga watan Mayun shekara ta 2026. Yana mai cewa matakin nasa wata zanga-zangar lumana ce domin kare demokuraɗiyya da bin doka. Ya kuma gode wa matasa da suka tara kuɗi domin sayan fom ɗinsa, inda gudunmawar ta kai daga naira 5,000 zuwa naira miliyan 4, tare da godewa mata masu ruwa da tsaki masu gudanar da yaƙin neman zaɓensa da duk magoya bayansa. Pantami ya buƙaci mabiyansa su kwantar da hankalinsu, su kasance masu bin doka da oda, yana mai cewa ƙungiyar Pantamiya za ta sanar da mataki nan gaba.